Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo muku wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, a halin yanzu za ka ji halin da ake ciki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ka sani dai ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka mulkin soja ake gudanarwa a ƙasar, duba da irin yadda juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ya jawo cece-kuce a shekarun da aka yi juyin mulki. Idan ba za ku manta ba, yau shekara ɗaya kenan da juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Mu soma labarin namu da jihar Damagaram, inda a yau ne aka kaddamar da bikin soma sai da siminti a farashin da magabatan ƙasar nan suka ƙayyade a faɗin ƙasa baki ɗaya. Magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, Burema Musu Muhammadu, shine ya jagoranci sabga. Kasim Mutare da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton.
Haka ne, a nan Damagaram kamar sauran wato sassan jihohin ƙasar nan tamu, kamar yadda waɗansu daga cikin wato 'yan kasuwa da masu abin hannunsu suka bi wannan sahu na aiki da farashin da gwamnati wato ta ƙayyade a huskar wato sayan siminti. Haka su ma takwarorinsu na wannan jiha ta Damagaram tubarkalla sun bi wato wannan hanya domin ganin na farko dai an kawo ma jama'a sauƙi waɗanda ke neman girka nasu muhallin, sannan na biyu kuma kawo gudunmuwa ga irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ke ci gaba da yi a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na nan Damagaram, Alhaji Sule Marafa da ke babbar kasuwar Dole, shine Allah ya ba husa'a da kishin tafiyar da wato wannan aiki na gari. Kamar yadda ya ambata, shi ma yana daga cikin waɗanda ke namijin ƙoƙari domin kawo gudunmuwa ga wannan ɗimbin aikace-aikace da hukumomi na ƙasar nan ke ci gaba da yi a sahun gaba, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, domin ganin mun samu cikakken 'yanci kuma mun yi unhwani da irin abubuwan da Allah ya hore mana, ba dole ba sai mun meka wani kokon bara ga wata ƙasa, don arzikin mu yi unhwani da shi mu ci moriyar shi, shine ma'anar babban gurin shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Saboda kishin gari, na kishin wato na kishin ƙasa, kuma muka karɓa kiran firizidan da prime minister, shi yasa muka siyo muka zuba dukiyarmu. Abinda na zuba kuɗin tan 1000 ne.
Yanzu a cikin tan 1000 na kawo mota 10, wanda kuma muna jan mutane a bakanmu 'yan kasuwa wanda ya kamata su bi wani hanyoyinmu, ya kamata su yunkura su ma su zuba kudadensu su ka saboda me a taimaka ma talakawa.
Daga nashi wajen, magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, Burema Musi Muhammadu, ya yi godiya ga wannan ɗan taliki kuma ya kira da babban murya sauran 'yan kasuwa da waɗanda Allah ya hore ma abin hannunsu su yi koyi da wannan kyakkyawan misali.
Sai ga wani jihar Zinder da shi yana kishin ƙasar jihar, yana kishin ƙasar shi, ya sa duke shi ya yi komandan siminti har 1000 a wajen kamfanin siminti don ya kawo a nan jihar Damagaram ya saida a farashi da gwamnati ya aza. Wannan abun shawa ne kuma abu ne da mu muke jira ga 'yan kasuwa. Mun zo mu gani yadda abun yake kuma mu yi mishi godiya ga sunan gwamnan jihar Damagaram, sunan shugabannin namu duka gaba ɗaya.
Masanar da kuwa ƙarshe shi ma daga nashi ɓangaren wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, ya yi unhwani da wannan dama domin yin godiya ta musamman da sunan dukkan al'ummar Damagaram, sannan kuma ya tabbatar da cewa za su zura ido, za su bi dukkan hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin an sa wannan tsari cikin sukuni nagartacce, ya zamanto an tafiyar da shi cikin tsari da kuma wato fahimtar juna ba tare da wata tsangwama ba, ba tare da tashin hankali ba.
Duk dai a jihar Damagaram kin, ƙungiyar horar hula ta Efodem Niger ta gudanar da sabgar ba da jini tare da rarraba takardun yabo ga wasu mutane da kuma ma'aikatu daban-daban. Rakiya Adamu da Abdurrahman Ma'azu sun aiko da wannan rahoton.
My English not good.
Do you mean my English is not good?
Adamu da Abdurrahman Ma'azu sun aiko da wannan rahoton.
Mambobin ƙungiyar ta Efodem suka fito da fifi a nan ma'aikatar jiha ta tattarawa da ajiyar jini ta Damagaram CRTS domin amsa kiran da magabata na koli suka yi domin taimakawa a wannan fanni mai mahimmanci na kiwon lahiya. Muhammadu Mamman Manzo, mai kula da harkokin sadarwa a ƙungiyar, ya yi ƙarin haske game da wannan sabga ta ba da jini.
Wannan shine karo na biyu da za mu zo mu taimako mu ba da jini, mu ma namu gudunmuwa ce, saboda wannan ba da jini na ɗaya an taimaka ma al'umma, an ƙara taimaka ma gwamnati da za ta samu ƙwarin gwiwa cewa eh lalle 'yan ƙasa sun sa ido kuma suna kallon cewa wannan abu da ake yi fa don ci gaban su ne ake yi. Kenan in ya kasance ana zowa ana ba da jini, muke ganin cewa ba za a samu tawaya ba wajen samu da gaugawa a ceto rayukan mutane, saboda a gudu tare a tsira tare. Muna miƙa dubun godiya ga wannan gwamnati ta CNSP da ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani da take nata ƙoƙari domin ganin kare al'umma. Kuma bayan wannan muna ƙara mika godiya ga kafafen yada labarai abin da ya shafi ORTN, suna kawo gudun nasu muwa dare da rana a koda yaushe muke buƙata mun yi activity mu kira wasu suna zauwa su ma su zo su ba da nasu gudunmuwa.
Sai gadan-gadan mambobin ƙungiyar suka fara ba da jini. Jim kaɗan bayan haka sun yi amfani da wannan dama don ba da takardun yabo ga wasu mutane da kuma jagorori na ma'aikatu daban-daban da babban darakta na asibitin Dutse ta Damagaram, Colonel Major Umara Maman, da shugaba na gidan rediyon jihar Damagaram, Alhaji Kasim Mutari. Akwai wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Isuf Mamman, da Alhaji Sule Muhammadu da aka yi sani da Ɗan Feti, mashawarci na shugaban ƙasa. Sun ba su waɗannan takardun yabo ne dangance da irin faɗuka tashi da ƙoƙarin da suke yi don ganin an samu ci gaba a kowane ɓangare a faɗin jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a yanzu haka na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya kawo a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ci gaba wanda ba a taɓa kawowa ba. Haka zalika a halin yanzu kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya gina ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Domin mutane da yawa su ma da yawa a halin yanzu suna shaida haka, ba don komai ba illa ganin yadda shugaban ƙasar yake gudunmawa wajen ganin cewa ya gina ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ba wa talakawa taimako ta kowane sabga.
Domin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suna taimakawa junansu domin ƙasashen nasu su ci gaba. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.